عن سليمان بن يسير أنه وجد بعيرا بالحرة فعرفه، ثم ذكره لعمر بن الخطاب، فأمره عمر أن يعرفه ثلاث مرات.
أن يعرفه.
فأمره عمر أن يعرفه ثلاث مرات، فقال له ثابت: إنه قد فقدني عن ضيعته. فقال له عمر: أرسله حيث وجدته. وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب قال وهو مدبر نفرا من الكعبة من راهب الكعبة: من أخذ ضالة فهو ضال. وحدثني مالك أنه سمع ابن القاسم يقول: كانت ضوالي الإبل في زمان عمر بن الخطاب إبلا مؤولة.
مؤبلة.
مؤبلة ثلاثا لا يمسها أحدا، حتى إذا كان زمان عثمان بن عفان أمر بتعليقها ثم تباع، فإذا جاء صاحبها أعطي ثمنها.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, ruwa ya gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a 28 ga watan Zulkada 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, wadda aka yi zo daidai da 15 ga watan 5 2026, domin ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa wadda muke gabatarwa a kowane sati a ranar Juma'a a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa cikin garin Potiskum, jihar Mutoban Najeriya. Za mu tashi daga babi na 40 a jerin babubuka na wannan littafi mai albarka, Kitabul Aqdiya, wanda shine littafi na 36. A Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce: babul qada'i fi dawal. Wannan babi zai karantar da mu alƙalanci dangane da abbawa, matattun raƙuma. Bawal jam'u balla. Balla shine raƙumin da ya ɓace. Raƙumi idan ya ɓace, ya za a yi da shi? Za a iya tsintarsa ko ba za a iya tsintarsa ba? In an tsince shi, to ya ya kamata a yi da shi? Wannan shi ne abin da wannan littafi zai karantar da mu, alkaba fi dawal, alkalanci dangane da bawal. Na to bawal a wane wazani yake? Bawal ala wazni maza? A sarf, a wani ma'auni za a saka shi? Ina ɗaliban sarfu? Bawal wato yana ma'aunin fawa'il ne, asali bawaliyun ne, sai aka ce bawali, amma asali bawali ne, bawaliyun. An gane, yana babin a fawa'ilun ne. Wa haddathani Malikun an Yahya ibn Sa'id an Sulaiman ibn Yasar anna Sabita ibn بن الضحاك الأنصاري أخبره أنه وجد بعيرا بالحرة. ثابت بن الضحاك الأنصاري ya ce ya tsinci annahu wajada ba'iran bil harra, yake ba wa Sulaiman ibn Yasar labari cewa ya tsinci raƙumi ko ya samu raƙumi a Harra. Harra anguwa ce daga anguwannin Madina. Fa akalahu, sai ya ɗaure wannan raƙumi. Summa zakarahu li Umar, sai ya kawo Sayyidina Umar labarin abin da ya faru. Fa amarahu Umar an yu'arrifahu thalatha marrat, sai Sayyidina Umar ya umarce shi da ya je ya yi cigiya, ya je ya yi shela sau uku. Fa qala lahu Sabit, sai Sabitu ya dawo ya gaya masa Sayyidina Umar cewa innahu qad shagalani an bai'ati, ya shagaltar da ni daga kulawa da filina ko lambuna, ma'ana ya kawo min tsaiko cikin harkokina, na koma kawai ina tare da cigiya da shela. Faqala lahu Umar, sai na Umar ya ce da shi: arsilhu haisu wajadta, kame da shi inda ka ɗauko shi, kame da shi inda ka same shi. Ma'ana babu wata matsala, ba wani dalili da zai sa kawai ka tsaye da harkokinka saboda shi, tunda shi raƙumi dama ana masa rani, kamar yadda wasu hadisai suka nuna. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, me zaka ce game da dalatul ibil? Yace tare da shi akwai yana da takalminsa, yana da abin shansa, yana tare da abincinsa, don haka me zaka tsinta a tare da shi? وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب قال وهو مسند ظهره إلى الكعبة: من أخذ ضالة فهو ضال. Wannan asar an karɓo shi daga Sayyidina Sa'id ibn Musayyib rahimahullah, ya ce Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi alhalin yana mai jingina bayansa da Ka'aba, wato ya jingina da Ka'aba, ya ce: man akaza dallatan fa huwa dal, duk mutumin da ya tsinci raƙumi to batacce ne, ma'ana ya kauce hanya, dan ba wani abu da za a tsinta tattare da raƙumi. Shi ba abin da ake ji masa, ba kamar ƙananun dabbobi ba ne, akuya ko tinkiya ko rago. Wannan su ana tsintar su don idan ba a ɗauke su an kula da su ba, to za su iya salwanta. Amma shi raƙumi ba a ji mai wannan tsoron, saboda haka shi yana tattare da guzurinsa, abinci ba matsalarsa ba ne, tafiya ba matsalarsa ba ce. Da haka magana ka ce ka tsince shi bai taso ba. Wa haddathani Malikun annahu sami'a ibn Shihab yaqul: kanat dawalul ibli fi zamani Umar Ibn al-Khattab ibilan mu'abbala. Wannan asar a Imam Malik ya ce ya ji malaminsa al-Imam Muhammad bin Muslim bin Shihab rahimahullah yana cewa kanat dawalul ibli, su ɓatattun raƙuma sun kasance fi zamanin Umar Ibn al-Khattab, a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, ibilan mu'abbala, raƙuma ne da ake killace su a tanataju, za a killace su a tsare su waje guda, tanataju su ta haihuwa, la yamassuha ahad, ba wanda yake taɓa su, suna nan tunda tsintar su aka yi ba a san me su ba, za a killace su a ci gaba da kula da su. Hatta iza kana zamanu Usman Ibn Affan, har zuwa zamanin, ma'ana haka lamari ya ci gaba da gudana, ya ci gaba da kasancewa har zuwa lokacin halifancin Sayyidina Usman dan Affan, amara bi ta'ribiha, to sai umarni da in aka tsinci raƙumi a yi cigiya, summa tuba'u, sannan bayan an yi cigiya ɗin nan, daga baya idan mai shi bai zo ba, to sai a saida raƙumin. Fa'iza ja a sahibuha, idan mai raƙumin ya bayyana daga baya, o'udiya samanaha, Sai a bashi kuɗin raƙuminsa. Saboda wato wai likulli zamanin ahkamu, ko zamani yana da hukunce-hukuncensa, hukunci yana canjawa da canjawar zamani, hukunci yana canzawa da canzawar wuri. Saboda haka a lokacin sai na Umar wannan shine maktabatul maslaha. Da haka za a tsare su, a ajiye su, a ci gaba da ba su abinci, ana kula da su, ana ɗawainiya da su. In mai su ya zo ya ɗau abinsa, in bai zo ba kuma sun zama kayan musulmi, sai a sa su a baitulmalin musulmi. To lokacin Sayyidina Usman kuma ya zama zaraf, wato yanayin ba zai ba da wannan damar ba. Da haka shi Sayyidina Umar, kamar da kuka sani, shi ra'ayinsa ba a matsinta su. To amma in ya kama yana ta gararan ba, to sai a yi killace su, a ci gaba da kula da su kawai. Amma lokacin Sayyidina Usman sai ga cewa abin da ya kamata tsare su a ajiye su ɗin nan ba a samun yadda ake so. Da haka kamata in aka ɗan yi cigiya gwargwadon yadda shari'a ta yi umarni, in aka cigaita mai su bai zo ba to a sayar. An yi cigiyar wannan raƙumi, ga wani raƙumi kaza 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 kaza, wanda duk ya san shi ne mai shi to ya kawo kansa. To ba a samu ba, za a sayar da shi, sai a ajiye kuɗi. Da haka duk ran da mai raƙumi ya bayyana sai a ɗau kuɗinsa a bashi. Kun ga yanayi ya abun nan ya canja kenan. Saboda haka sai ya ga dacewar shi wannan hukuncin shi ma a canja shi don ya dace da yanayin da ake a wannan lokaci. Shine fa iza jaa sahibuha utiya samanaha. Na.
باب صدقة الحي عن الميت. حدثني مالك عن سعيد بن عمرو بن شرحبيل بن سعيد بن سعد بن عبادة عن أبيه عن جده أنه قال: خرج سعد بن عبادة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه، فحضرت أمه الوفاة في المدينة، فقيل لها: أوصي. فقالت: فيما أوصي؟ إنما المال مال سعد. فتوفيت قبل أن يقدم سعد. فلما قدم سعد بن عبادة ذكر ذلك له، فقال سعد: يا رسول الله، هل يقطعها؟ هل أتصدق عنها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. فقال سعد: حائط كذا وكذا صدقة عنها بحائط سماه. وحدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أمي اقتلت نفسها وأراها لو تكلمت تصدقت، أفأتصدق عنها؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. وحدثني مالك أنه بلغ أن رجلا من الأنصار من بني الحارث بن خزرج تصدق على أبويه صدقة فهلك، فورث ابنهما المال وهو نقي، فسأل عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: قد أجرت في صدقتك وخذها بميراثك.
A wannan babi zai karantar da mu, wanda shine babi na ƙarshe a cikin wannan littafi na 36, babu sadaqatil hayyi anil mayyit. Zai karantar da mu hukuncin rayayye ya yi wa mamaci sadaka. Shin ladan wannan sadakar zai kai gare shi ko ba zai kai gare shi ba? Shine abin da wannan babi zai karantar da mu. Kuma wannan mas'ala ce wanda a take da ɗaɗɗa, magabata sun kai sun komo a kanta, sun yi tattaunawa mai tsawo a kanta a shekarun baya da daɗewa. A sharhin Kitabul Jana'iz, Albani ya tattauna wannan matsalar. A lokacin da muka karantar da Kitabul Jana'iz, mun tattauna wannan matsalar ƙwarai.
Mun ma taɓa gabatar da ma lacca guda akan wannan mas'alar, sadaqatul hukumu sadaqatil hayyi anil mayyit, hukuncin mamaci a rayayye yayi ma mamaci sadaka. Shin wannan ladan zai kai ga mamacin ko ba zai kai ga mamacin ba? To Imam Malik ya kaɗaita wannan mas'alar da yi mata babi a cikin wannan littafi mai albarka na Muwaɗɗa, kuma ya buɗe babin ta hanyar kawo hadisin Shurahbil daga babansa daga kakansa Shurahbil ɗan Sa'idu ɗan Sa'adu bin Ubada, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Shurahbil ya karɓo daga babansa Sa'id, shi kuma Sa'idu ya karɓo daga babansa Sa'adu, wato Sa'adu bin Ubada sayyidul Khazraj, wanda shugaba ne na kabilar Khazraj daga kabilun Madina. Annahu qala, sayyidina Sa'adu ya ce kharaja, wato shi Shurahbil kai ya ce kharaja Sa'adu bin Ubada, kakansa Sa'adu dan Ubada ya fita ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fi ba'd magazi, a sashen yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya kasance tare da manzon Allah a wani yaƙi cikin yaƙe-yaƙen manzon Allah, wanda shine yaƙin Dumatul Jandal, wanda aka yi shi a shekara ta 5 bayan hijira a cikin watan Rabiul Awwal. Fa habarat ummuhu wafatu bil Madina. Sa'adu yana can tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen yaƙin Dumatul Jandal, sai rashin lafiya ta rasuwa, rashin lafiya ta ajali sai ta kama mahaifiyarsa, shine fa habarat ummuhu wafatu bil Madina, sai rashin lafiyar rasuwa ta kama mahaifiyar shi Sa'adu. Fakila laha, to waɗanda suke kusa da ita da suka ga yanayin alamun kamar ba za ta tashi ba, sai suka shawarce ta, suka ce da ita: ausi, ya kamata ki wasiya. Domin galibin mutane akan bijiran musu da magana wasiya ne idan an ga alamu kamar cikawa tattare da su. Amma kamar yadda a cikin Kitabul Wasiya za mu samu, sai sama wasu shura na Muwaɗɗa kamar Zarkani a shuru da aka yi na baya-baya suna riskar da shi wannan babin na ƙarshe, su kawo shi su haɗe shi da wannan littafin da ya biyo baya. Don kuka duba kamar an yi magana wasiya a babin ƙarshe, to kuma ga Kitabul Wasiya shi ke biye da shi, sai suke haɗe su kawai. Ya da kai mutum yana karanta wasu shuru sai ya kasa gane shi wannan babin farkon Kitabul Wasiya ne ko ƙarshen Kitabul Aqdiya ne, saboda suna riskar da shi. Saboda haka sai suka bata shawara game da wasiya. Fakalat, ta ce: fima usi, to akan me zan yi wasiya? Almalu malu sa, in zan yi wata magana ma bata wuce akan dukiya ba, dukiya kuma ta Sa'adu shine magajina. Fatuwfiyat, haka dai wannan dattijuwa ta yi wafati ba tare da ta yi wasiyar ba. Shine fatuwfiyat, sai ta rasu, qabla an yaqdama Sa'adu, kafin shi Sa'adu ya dawo daga wajen yaki. Falamma kadima Sa'ad, yayin da Sa'adu bin Ubada ya dawo, zukira zalika la, sai aka bashi labarin yadda aka yi. Fakala Sa'ad, sai shi Sa'adu, tunda ita da kanta bata yi wasiyar ta ce ai wani abu na sadaka ba, sai je tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hal yanfa'u an atasaddaqa anha, zai mata amfani idan ni na yi sadakar a madadinta? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: na'am. Sai manzo Allah ya ce eh. Fakala Sa'adun, Sa'adu kuwa nan take bai yi wata wata ba, sai ya ce: ha'idu kaza wa kaza sadaka, to lambunmu, gonanmu ta wuri kaza da kaza ta zama sadaka. Shine ha'idu kaza wa kaza sadaqatun anha, na ba da lambunmu na wuri da kaza, wuri kaza da kaza a matsayin sadaka ga mahaifiyata. Li ha'idin sammahu, ya ambaci wani a lambu daga cikin lambunansu, kamar yadda wasu ruwa suka ambaci, suka ma ambaci sunan lambun Mikhraf. Ya ce to Mikhraf ya zama sadaka, ma'ana lambunsu da ya fi kowanne ke.
Domin ana ce mai mikhraf ne ma lima yukhrafu fihi min at-tam, wato ai lima yujna fihi min at-tam. Ana ce mai mikhraf ne saboda irin dabinan da ake kwasa a cikin wannan lambu, irin buhunan da ake samu. Sai ce to ya ba da wannan ya zama sadaka wa mahaifiyarsa, ladan ya riƙa kaiwa gare ta. Saboda ka'ida ta aikin alheri wal fawru, ba a jinkirtawa. Kana jinkirtawa sai shedan ya shigo lamarin, ko wani abu ya zo ya gitta sai ka gagara. Da haka Sa'adu nan take tunda ya ji cewa za a iya yi sai. To wannan hadisin yana cikin asalai wanda a Ahlus sunna waɗanda suke ganin babu laifi rayayye zai iya yi wa mamaci sadaka kuma ladan ya kai gare shi. Wannan ya cikin hadisin da suka kafa hujja da shi. Dan gashi an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya yi, ya ce na'am, za a iya. A kawo magana ta kare. To kamar da aka sani, ita dai wannan mas'ala ce wanda take ƙwarai da gaske an kai ruwa rana a kanta, wanda za mu ɗan sharhin ta bayan mun karanta hadisa. Haka kuma wannan a hadisi na biyu da Imam Malik ya kawo shi ta hanyar Hishamu dan Urwa daga babansa Urwatu ibn Zubair daga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kara mata yadda. Anna rajulan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mutum ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ummi uftulitat nafsaha, cewa mahaifiyata uftulitat nafsuha, wato mutuwa ta mata bazata. Shine ma'anar uftulitat nafsa, mutuwa ta yi mata bazata. Wa uraha, kuma a ganina ina tsammanin lauta kallamat, inda ta samu dama, ta saddaqat, to za ta yi sadaka. Afa atasaddaqu anha, shin zan iya yin sadakar a madadinta? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ce eh, me zai hana? Wasu suka ce wannan hadisin da shi da wanda ya gabace shi duka ɗaya ne. To idan ɗaya ne, kaga nan ya nuna bata ma samu damar yin magana. A wancan kuma ai an ce har ma an bata shawara. To in ya zama hadisai ɗaya ne, kaga akwai iskal. An gane na an ce mutuwa ta mata bazata, inda ta samu damar magana. A nan kuma an ce an ma ba ta shawara, ta ce to me za ta yi, wata wasiya za ta yi? Dama dukiyar ta Sa'adu ne, to da haka ita ba wasiyar da za ta yi. To zance dai mafi inganci wanda ya fi bayyana yadda malaman hadisi suka yi ta bin a hanyoyin hadisin shine hadisai ne guda, shi ma dai ana nufin hadisin Sa'adu ɗin. To amma wannan sai ya zamto wato kamar a babi ne na ya kamata, da ya kamata inda zai yiwu ta yi wasiyar, to da za ta yi sadaka ne, bai wuce ta yi sadaka ba. Kuma sai ya zama wannan ɗin ma kuma ba ta yi ba. Ana ƙoƙarin nuna mata a bata shawarar ta yin, kuma har rai ya zo ya halinsa. Saboda haka dai bata yi ba, da haka shi yanzu yake neman ya mata. In kuma ma mun ɗauki zancen wanda suka ce hadisai ne daban-daban, kaga baka buƙatar sai ka kawo tawili. Wa haddathani Malik annahu balagahu anna rajulan min al-ansari min bani al-Haris ibn al-Khazraj tasaddaqa ala abawayhi bi sadaqa. Wato Imam Malik ya kawo wannan asar balagan cewa annahu balagan, labari ya iske shi, anna rajulan min al-ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina. Wannan duk da Imam Malik ya kawo shi balagan, amma yadda Ibn Abdul Barri ya nassanta, an rawaice shi ta hanyoyi daban-daban, hadisi ne tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wani mutum daga mutanen Madina tasaddaqa ala abawaihi bi sadaqa, ya yi ma iyayensa sadaka, ya musu sadaka ta dukiya, fahalaka, sai suka rasu. Wari sabnuhu mala, sai zama kuma dukiyar tasa wanda dama su ya bawa a matsayin sadaka kuma ta dawo hannunsa. Wa huwa nakhlun, wanda take gona ce ta dabino. Fasala an zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Cewa to na yi ma iyaye na sadaka kuma sun rasu, ba su da magaji sai ni, ma'ana abin da na bayar sadakan kuma ya dawo gare ni. Fakala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: kad ujirta fi sadaqatik, sadakar ka dai da kai an baka ladanka, wa kuzha bi mirasi, yanzu kuma kayanka ya dawo hannunka ta hanyar gado. Da haka kenan wannan gadon bai rusa maka ladan waccar sadaka da kai ba. To saboda haka sadakar rayayye ga mamaci, shin zai kai gare shi ladan ko ba zai kai gare shi ba? To malamai sun yi zantuka akan wannan matsalar guda biyu. Waɗanda suke ganin a'a, menene hujjar su? Suka ce ai wa allaysa lil insani illa ma sa'a, Allah ya ce babu abin da mutum zai samu a lahira na lada illa ma sa'a, sai abin da ya aikata shi da kansa. Da haka duk abin da ba sa'ayinsa ba ne, ba shi ya aikata da kansa ba, bayan ya tafi lahira, to wannan ladan ba zai kai gare shi ba. An gane? Wannan ita ce, wannan aya ita ce madogararsu cewa ba yadda za a yi ɗa ya sadaka wa mahaifinsa, ko wani ya yi sadaka ma aboki, ya yi sadaka wa abokinsa ko wani nasa, ladan ya iya kaiwa gare shi. Wayannan malaman haka suka ce, kuma wannan ita ce madogararsu wannan aya. Duk da cewa a cikinsu akwai wanda suka sassauta, suka ce ai shi mutum, ɗan mutum, ai sa'ayinsa ne, da haka in ɗansa ne ya yi kamar shi ya yi ne da kansa, tunda an ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, kuma waladul mar'i min kasabi, ai ɗan mutum yana cikin kasab ɗin mutum, yana cikin aikinsa. Da haka suka ce in ɗansa ne to daidai yake dai da kansa. A taƙaice dai kenan ba abin da zai samu mutum sai abin da ya yi da kansa, amma abin da wani ya masa ba zai isa zuwa gare shi ba. Ko wanda so kalla a zahirinta ta ce ko ma waye, ko ɗan nasa ne ma, ɗansa ma ai ba shi ba ne, da haka ba zai kai gare shi ba. Ko wanda suke ganin a in ɗansa ne wannan baya cikin lissafi, domin ɗansa kamar aikinsa ne. To sai kuma mazhabul jumhur, mazhaba ta jumhur ɗin malamai, waɗanda suke ganin cewa wannan hadisin hujja ce, ko wannan hadisin ya yi taksisin aya, kamar yadda aka sani kuma dama matsala ce ta usul tsakanin Hanaf da kuma jumhur. A wurin Hanaf shi umumi, duk wani lafazi wanda yake umum am a wajensu hujja ne fi afradihi, al'amu hujjatun fi afradihi a wajen Ahnaf, amma a wajen jumhur al'amu zahirun fi afradihi, ko kuma suna ganin al'amu nassun su a wajen Ahnaf nassun fi afradihi, nassi ne cikin ɗaiɗaiwarsa, haka yake a wajen Ahnaf. Amma a wajen jumhur shi al'am zahirun ne fi afradihi, amma ba nassi ba ne. Da haka a bisa wannan ka'idar ta su ‘yan Ahnaf, a ka'idar su suna ganin kuma a taksisu naskun, tunda ce suna ganin cewa ami am nassi ne cikin ɗaiɗaiwarsa, da aka yi ƙoƙarin rage masa faɗi su a wajensu kamar wani nau'i ne na nasku, kamar shafe shi. To kuma suna da ƙa'idodinsu game da annasku. Su suna ganin cewa wato ba zai yiwu hadisi ya iya taƙayidi a wani a aya ta Ƙur'ani ba, ba zai yiwu ahad ya hana mutawatir rawar gaban hantsi a cewa ya rage masa faɗi ba.
Domin su a wajen su wannan taksis ɗin nasku ne, kamar shafe hukunci. To su kuma a wajen su lafazin da zai shafe wani lafazi ya zo ya shafe hukuncin wani lafazi, su a wajensu 'yan Ahnaf, to sai in ya zama daidai da shi, an gane, ya zama mutawatiri ne ɗan uwansa. Amma a ce wannan ahad ne kuma a ce zai yi taksisin ami, ba zai yiwu ba. Ma'ana dai matsala ce ta usul wanda take sananniya a wajen ɗaliban ilimi, ɗaliban karatu sun san matsalar da kyau. To saboda haka a kenan a irin wannan wajen 'yan Hanafiya za su ce faufau ba zai yiwu ba, kawai a ɗau ayan nan yadda take kawai, wa an laysa lil insani illa, ba wani abu da zai je ga mutum sai abin da ya aikata. To amma jumhur wannan hadisin suna ganin ya rage ma ita waccar ayar faɗi. Asali mutum ba abin da zai samu sai abin da ya aikata. To amma Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa da kuma falalarsa gare mu sai ya ba da damar ko da ba ranmu, abin da wani ya mana masoyinmu na alheri ya ce ladan ya kai gare mu, to wannan ladan zai kai gare mu, amma fa iya alheri, bikilafi shar, saɓanin sharri. Wani bai yin zina ya ce to a kai mawa ne zunubin, kun gane? Ko uba misali ya yi zina ko ya yi cace, ce to Allah zunubin a raba ma yayana tunda na isa da su, ba a yadda ba, wannan ƙofa a kulle take. Amma alheri kuma an yadda wani ya yi ya ce Allah a kai ma wani ladan. To wannan kaga duka shine wallahu zul fadlil azim din kenan. Kaga wannan falala ce ta Allah subhanahu wataala da kuma dai bawa dan adam dama ya ci gaba da receiving na alert a asusunsa na lada ko da a ce ya bar wannan gidan na duniya. Wannan falala ce ta Allah subhanahu wataala. To wannan shine ra'ayin jumhur. To su jumhur din kuma su ma sun rabu. Shin ayyukan a sake ne ko da ƙaidi? Ayyukan da wato aka yarda ka yi ladan ya je wa shi mamacin, kowane aiki ne, ko kuma dai akwai wasu ayyuka irin layin abin da ya shafi dukiya ne, ka yi sadaka ko kai ciyarwa ko ka yanta ko kai kaza, shine ladan zai kai, ko kuma har sallah ma kana iya yi, har azumi ma kana iya yi, ka ce ladan ya je ga wani? To ra'ayi na farko, ra'ayin waɗanda suke ganin cewa duka ne, ko mai har sallah ka iya, azumi ka iya yi, haka abin da ya shafi dukiya, sadaka da makamantansu, ciyarwa, duk zaka iya yi ladan ya kai ga shi mamaci. To shi ma dai kenan matsala ce wato ta saɓani tsakanin waɗanda suka tabbatar da a iya yin, akwai wanda sun bar abun a buɗe, ta kowane irin aikin alheri ka iya yin zikiri, ka yi tasbihi, ka yi tahlili, ka yi takbiri, ka ce ladan ya kai wa wani abokinka ko baffanka ko wani naka. Wanda kuma suke ganin a sai dai kamar abin da ya shafi dukiya, wannan shine ba laifi za a iya yi, amma in ba wannan ba, sauran ayyuka su tasbihi, su tahmidi, su takbiri, irin su azumi, su sallah, ba za ka yi ka ce akai mawane ladan ba. To zance dai mafi inganci a wannan matsalar shine yadda kaga Imam Malik ya kulla babi, babu laifi rayayye ya wani aikin alheri da zimman ladan ya kai wa mamaci. An fahimta? Musamman kuma abin da hadisin ya nassanta, abin da ya shafi dukiya, abin da ya shafi sadaka. An fahimta? Wannan babu ja, babu ja. To wannan kan shine mazhabul jumhur, abin da mafi yawan malamai suke akai, kuma wannan bai ci karo da waccan ayat ta Qur'ani, wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wannan ba su ci karo da juna ba. Saboda haka dai wannan matsala ce wacce take tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma mutane ma suna yawaita yin tambaya akan wannan matsala. Wani tambaya yana da wani yayansa ko yana da wata babarsa ko abin da ya kama da haka, shin zai iya mata? Kuma akwai waɗanda suka zafafa akan wannan matsala, suka ɗauki ra'ayin Albani wanda yake yana da tsauri akan wannan, suka kankame shi, An fahimta? Dama kuma irin wannan matsalar, ko ba gaya ma ba, ka san yan zahiriya ta inda za su bullo, da kuma shi Albani wanda ya tasirantu da su, kai shi ka san ta inda zai bullo. Amma mutum ya karanta maganganun su Shek Usaimin, su Bin Baz, ya ga fatawoyin su, da ma mutum ya assala mas'alar, wato in kana son ka ji daɗin nazari, ka koma kutubul mutaqaddimi, ka koma maganganun magabata, maganganun malaman jiya, ka ga irin kai komo da suka yi akan matsalar. Yanzu misali mutum ya nazarci wannan matsalar a cikin Alistizkar ko a cikin At-Tamhid, ya ga yadda Ibnu Abdul Barr ya kawo maganganu, ko mutum ya ɗauki irin su Aujazul Masalik, ya ga irin maganganu da abin nan shi Dihlawi ya kawo na malamai, wato ya ta zube ban ƙwaryata na maganganu malamai akan matsalar da kuma dalilan kowa, ko irin su Zarkani akalla a mutum ya ga irin maganganu da suka kawo, to wannan zai baka abin nan wanda su ma wayannan su Usaimin din, su Bin Baz din, su Albani, duk dai daga can ne suka ɗauko. An fahimta? To wannan yana sa ɗalibi ya fahimci matsalar, ya zama ba wai ta ƙalidanci yake ba. Amma wani kawai mujarradin ya ɗan karanta matsala a ciki Ahkamul Jana'iz, ya gama shi kenan, sai ya zo ya tabba wa mutane fata ce ai in ba ɗanka ba bai halatta wani ya maka sadaka ta kai gare ka ba. Wanda inda ya saki ransa ya koma asalin matsalar a littattafan magabata, maganganun da aka yi fiye da shekara 1000, to da duk ba zai zo ya ta wannan taɓargazar ba. Idansa zai buɗe, zai gane matsalar da kyau, domin zai ga kowane ƙauli ga wanda ya yi shi kuma ga hujjarsa. To a nan ne mutum yake fahimtar karatu da kyau. Amma kawai ka ɗan karanta wani littafi guda ɗaya, malamin ya rinjayar da ra'ayinsa, kai kuma ka zo ka kai ta tsawwala wa mutane, wani yana da haɗari. To saboda haka yanzu da yawa sun so su yi sadaka a abokanansu, wani ya so ya sadaka a bakwansa, wani a babarsa, wani a kaza, amma an samu wasu ‘yan tsugulutun ustazai sun saka musu da baibayi, sun hana su, akan kuma mas'alar da ba tsayawa suka yi karatun ƙwarai a kanta ba. Sai ya zo ce ai kawai ba zai yi ba. Wani ma bai san uban nasa ba, kila baffansa ya sani, wani kuma kawunsa ya sani. Yana sanya masa wani aikin alheri, wani ustazu ya zo ya dabaibaye shi, ya ce ai tunda ba shi ya haife ka ba to ba za ka yi ba. To ya zai je? Kawai sai dai kai masa addu'a, iya addu'a ce tsakaninka da shi. Amma magana ka ce za ka yi wata sadaka, to ko ka yi ma ladan ba zai je ba, kanka zai dawo. Wannan ko yanzu ka shiga lijan na fatawoyi na malamai na zamani, za ka sha mamaki, sai ka ga cewa malaman ma na zamanin ka kashi 99 cikin 100 ra'ayinsu kenan. To kaga ai tun a nan ya kamata ka gane ga yadda matsalar take. To amma wani sai ya zama kawai shi kila bai taɓa nazartar matsalar ba, kila sai Ahkamul Jana'iz ya dan dudduba abin da ya gani, shikenan kawai sai zo ya kankame ya kafe ya tsaya a nan ya ce kawai shikenan. A dan haka kawai duk wanda ya sadaka in dai ba a mahaifinsa ba ne ko kawai ladan ba zai je ba. To wannan kuma ba haka matsalar take ba. Zance mafi inganci, wayannan hadisan hujja ne. Shi yasa ma Imamu Malik, in ka kalli yanda ya kulla babun, kawai ya baka ya riga ya fito ma da karatun fili, ya ce sadaqatul hayy anil mayyit, bai ce sadaqatul ibli, an gane ko, an abihi, ko sadaqatul waladi an walida, kawai alhayy anil mayyit, raye wa mamaci ya halatta ko bai halatta? Kun gane? To saboda haka ko da babu wata dangantaka ta jini tsakaninsu, wannan babu laifi, kamar yadda waɗannan asar. Sai dai ni ma ina ganin cewa abubuwan da suka shafi dukiya, abubuwan da suka shafi sadaka, kamar yadda hadisan ma a kansu suka yi magana, to ni ma ra'ayina shine a tsaya kansu. Amma ka ce za ka yi salati ko ka yi sallah ko ka yi azumi da makamantansu, ni ma ban ganin wannan. An gane, ka yi sallah ka ce ladan ya kai gare shi, wanda an fi sanin ta da mas'alatu ihda'i sawabi lil mayyit. Haka mas'alar take. Ko a Google za ka yi bincike, in ka saka wannan to zai fito ma da karatu sosai yadda ya kamata. Ma hukumu ihda'i sawabi lil mayyit. To wannan shine mas'alar za ta fito maka sosai. Menene hukuncin kyautar da lada wa mamaci? Ina jin kun fahimta.
Ai kamar yadda na ce muku, ni fa abin da na zaɓa ne, ni ina ganin a tsaya a layin abin da ya shafi dukiya, kai ka sadakar da wani abu ka ce ladan ya kai gare shi, kamar da hadisan ma kai suka yi magana. In kuma kai kana ganin abun a game yake, kamar yadda malamai suke gani cewa ko ma menene, har karatun Qur'ani za ka yi ka ce ladan ya kai ga wani. Ina jin kun fahimta. Kamar yadda za ku ga dama Malikiya akan wannan suke, shi yasa za ku ga a masallatanmu ma sai a ce a karanta ƙul huwa uku ga walidanmu, ko ba haka ba? Ko a wani taro na addu'a ce a karanta kaza ga walidan, wato ga iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ma'ana mu karanta ƙul huwa, tunda an ce a ƙul huwallahu ahad ta'dilu sulusal qur'an, ƙul huwallahu tana daidai da sulusun Qur'ani. Da haka in ka karanta ƙul huwallahu sau uku kamar ka sauke Qur'ani ne. To mu karanta wannan ƙul huwan sau uku da niyyar Allah ya kai ladan wa iyayenmu. Ina jin kun fahimta. To malaman da suka tafi ga wannan ra'ayin, su suna ganin abun a buɗe yake, kowane aikin lada ma kamar yadda in kai da dukiya ladan zai kai gare shi, na haka duk wani wanda bai da dukiya kuma fa shi sai a ce ba zai yi ba. Shine abin da suke gani. Da haka ya iya karatun Qur'ani, ai ya ma fi kuɗin. To ka ce Allah ya kai mai ladan, ko kai wani aikin lada kamar sallah ko azumi ka ce kayi ne dan ladan ya kai ga wani. To malaman da suke ganin babu laifi, wannan ƙofa a buɗe take. Kuma kamar nan ce muku, su ne jumhur na malamai. To saboda haka dai wannan mas'ala ce ƙwarai da gaske wanda malamai sun tattauna ta sosai sosai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Za mu tafi littafi na 37, Kitabul Wasiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الوصية. باب الأمر بالوصية. حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء لنفسه شيء يوصى فيه يوصي فيه يبيت ليلتين إلا وصيته عنده مكتوبة.
Yusi. Na'am, mu tsaya nan. Kitabul Wasiya, littafin wasiya. Babul amri bil wasiya. Wannan babi zai karantar da mu umarni da yin wasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da yin wasiya. Wasiyar nan, yan uwa, mu dawo da hankalinmu da kyau kuma mu fahimci wasiyar nan. Kamar yadda kullum nake faɗi, a yau wallahi in akwai abin da ke ci ma al'ummar mu tuwo a ƙwarya shine wasiya. Rashin wasiyar nan ya sa yanzu wasu ɗumbin mutane suna can a lahira suna cizon yatsa, suna nadamar da ba za ta yi musu amfani komai ba. Ɗan adam bai da tabbas a kansa, rayuwa ba ta da tabbas. Shi yasa shari'a sai ta ba mu damar mu yi wasiya, dan baka san yaushe mutuwa za ta zo maka ba, kuma baka san a wane yanayi mutuwa za ta zo maka ba. Da yawa sun ƙi su yi amfani da damar da Allah ya ba su, sun ƙi su yi amfani da damar da shari'a ta ba su ta yin wasiya. Ba su yi abin da ya kamata ba, ba su yi abin da ya dace ba, mutuwa ta musu ba zata, sun mutu, sun tafi, sun bar abubuwa a cikurkuɗe, sun bar abubuwa a yamutse. A sanadin yin rashin wasiyar nan, a sanadin rashin yin abin da ya kamata ɗin nan, ya sa wasu sun tagayyara bayansu. A sanadin rashin yin wasiyar nan ya sa su ɗin a kan kansu sun tafi da jagwal lahira. Shi yasa magana akan wasiya cikin al'ummar babban magana ce ba. Abin da mutanenmu suka ɗauka wai wasiya wai dole kawai sai in ka zo gargara, ko ka ga alamun mutuwa sun bayyana, ko ka tsufa, ka kai ka san ta ƙare maka, wai shine za ka yi wasiya. Amma yanzu da ƙarfinka da lafiyarka, kana cikin hayyacinka, sai a ɗauka yin wasiya kamar wani abu ne na gayyato mutuwa. Saboda irin wato gurɓacewar tunani da ya samu mutanenmu, kana fara maganar wasiya sai kenan sai kawai mutane sai jikinsu ya yi sanyi. Kawai a ce ai to dama haka ne, ai akwai wanda ake nuna musu, ai akwai wane ne, ai dama wani ajalin ya zo ya matso, kamar muntsininsa ake, yana ji a jikinsa. To wannan yake sa da yawa su tsorata. Saboda haka duk wani abu da ya shafi wannan ba za su yarda su yi magana ba. To wannan kuma ba ƙaramin Ɓata al'amura yake ba. Yanzu dukkanmu nan da za a yi interview da mu, wallahi na rantse da Allah, kowa yana da example ɗin da zai bayar akan illar rashin wasiyar nan. Wani zai ba da fiye da ɗaya, ya ga na wane, ya ga na wane, ya ga na wane. To fa aka ce al'aqil man yatta'izu bi ghairi wal ghafilu man yatta'izu bi nafsi. In dai ka bari wai da kanka zaka wa'azantu, to ka halaka. Amma mai hankali shine wanda wani sai yake zama masa wa'azi. Wane ga yadda al'amura suka kasance, bai yi wasiyar nan ba, ga matsalar da hakan ya haifar. Wane ma bai buga consequences nan. To kai alamun kana da hankali shine wannan din ya zame maka izina. Yaya za ka yi kai ya zama baka fada cikin waccan matsalar ba? To wannan shine hankali ya maka rana. Saboda haka lalle ya kamata waɗannan da suka mutu ba su yi wasiya ba, kuma muka tabbata sun kwafsa, kuma muka san inda za a ba su dama ko ta minti ko nawa ne za su saye ta, a ba su dama ta minti 1 akan wannan wasiyar don su gyaggyara. Amma ina, annahum ilaina la yarji'un. To saboda haka kai yanzu da kake da dama, kuma yanzu Allah ya ba mu dama ta yin wasiyar nan cikin ruwan sanyi. Kullum ina faɗi, ko ba haka ba? Wayoyin nan da suke hannunmu ai dama ce Allah ya ba mu. Kowace waya in dai Android ce tana da me? Tana da notepad. Notepad ɗin amfanin su kenan. Ka zauna ka tsara wasiyarka ta da kake so al'amuranka su kasance. In janaza ne, yadda ake jagwalgwala janaza, jarirai su zo su yi kaka gida, tunda ka faɗi baka iya magana, baka iya cewa komai, sai abin da ka gani. Kai ka kai wa kanka gata, kai ga yadda kake so a maka janazar, ka ga yadda kake so a binne ka, ka faɗi komai. Amma wai mutum ba zai yi ba, wai gani yake yi a iya wayar tasa ba yadda baya rubuta, amma wai wasiya ce ba zai iya rubuta ba, in ya rubuta zai mutu. Kuma wasiyar nan tsawon rai take sawa. Eh, tsawon rai take sawa. Yanzu in na duba ina kallon wasiya ta, hey, ce ta in na duba date din, ina jin kun gane, in na duba last abin nan din da na yi update din da hey, ita mamaki. Ka san Allah ya ara ma lokaci, tunda a lokacin da kake yin baka san za ka kai wannan kawo yanzu ba. Sai kai wani lokacin in ka riga sai ka ga fa yanzu abu ma ya kai wajen wata 10, sai yanzu ai ya kai wajen wata 6. To ba Allah ya ara ma dama ba? Amma wannan din ma mutane ba su iya yi. Kawai sai mutum ya zauna ya yi ta rayuwarsa kara zube. Wallahi ba daidai ba. Kuma da yawa daga cikin magabata ana gane alƙadarinsu daga wasiyarsu, ana gane alƙadarinsu daga wasiyarsu. Yanzu babban abin da yake bani takaici da mamaki ko wallahi tallahi mutum 10 da za su mutu, tara sai ka ga duk ba wasiyar da suka bari. Ko ka samu goman ma duka ba wanda ya bar wata wasiya kowace iri, musamman ma shakiyan mawadatan nan na ƙarshen zamani. Mutum ya mutu bai bar wasiya kowace iri ba. Haka ana ji ana gani. Wani wani sai ka ji kamar ka ɗora hannu a kaka ihu dan bayi da bai bar wasiya kowace iri ba. Magadansa su za su zo su kwashe komai. Kuma ka kalli magadan nasa, kai ka san cewa da ya yi wasiyar nan da ya kyauta wa kansa ko da ya kyauta wa 'yan uwansa. Amma ya faɗi ya mutu bai yi wasiyar komai ba, dukiya ta koma hannun waɗansu marasa kirki. Shikenan, duk wani abu da ka san ya assasa ko ya gina ya tafi ya rushe, kuma shi ya jawo kansa. To saboda haka wallahi wannan wasiya, wallahi in kowa ya watsar da ita dai, ɗalibin ilimi to shi kada ya yi wasa. Shine bambancinsa daga magari, ya tsaya ya kula da sha'anin wasiyar nan. Allah ka ba mu ikon tsayuwa a kai. To babu amri bil wasiya. Imam Malik ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haqqu mri'in muslim. Manzon Allah ya ce bai dace ba, haƙƙin mutum musulmi ba ne, ma'ana bai dace da mutum musulmi ba, lahu shay'un yusa fihi ko lahu shay'un yusi fihi, ya zama ga wani abu irin abin da Ya dace ai wasiya game da shi, ko ya dace wasiya game da shi, ya bitu lailatayn, ya bari kwana biyu su shuɗe masa, dare biyu ya shuɗe, illa wa wasiyatuhu maktubatun, illa wasiyatuhu indahu maktuba, face wasiyarsa tana nan rubuce wajensa. Kwana biyu ma, ga wani abu wanda ya kamata kai wasiya, to bai kamata ka bari kwana biyu ma ya wuce baka yi ba. Shi yasa ita wasiyar ai ake mai kullum ake updating, domin zai yi kayi abin kila yau ya faru, sai kaga to wannan ma ya kamata kai wasiya game da shi, tunda rayuwa ba tabbas. Wato shi mai wasiya fa, wanda ya fahimci wasiya, ni'imar da Allah yake masa shine bai zuwa lahira ya ta cizon yatsa. Yanzu kwanan nan Sheikh Imam Ahmad Algarkawi hafizahullah ya yi wasiya, jahilai da shedarun gari suna ta suka. Haka mutanen kirki suke ta ga wasiyarsa duk duniya ta ji, ga matsayarsa, in ya mutu bai yadda, bai amince ba wani ya je ya kafa kwamiti na taimakon iyalinsa, bai amince da wannan ba. A bar iyalansa, in ya bar wani abu da suka gada su gada, in bai bari ba su sha duk wahalar da za su sha. Domin galibin mutane suna zama na ƙwarai ne in suka tayi cikin kwaramniyar rayuwa, wannan shi ke sa su zama mutane. Amma a zuwa kashe musu zuciya, a kafa kwamitoci na taimakon iyalan malam yadda ya ga ana yi wa wasu malamai, shi bai yadda ba. To kaga ai wani abu ne wanda yake yalfitun nazar, ta yiwu yanzu wani shi bai hararo hakan ba, yanzu da ya ga wannan maganar ta ga ya haka ne fa, wani ma da ya rasu haka ake ta wannan, a haɗa kwamiti ya rushe, a haɗa ya rushe na wannan ɗin iyalansa. Wani ma ya samu manhaja ta neman kuɗi a jikin iyalanka, ya fije gaban wani ɗan siyasa. Balle yanzu shaidanu malamai na ƙarshen zamani wanda duk wasu asalibul maula sun fi kowa iyawa da tumasanci. Allah sai ije gaban wani honorable ya fashe da kuka, yanzu honorable kuna raye za a bar iyalan wa da ta kai da ya ba da gudunmawa. A to a kawo, a kawo, shikenan a tura mai ala ya je ci gaba da sharholiyarsa. Ya ce to shi bai yadda ba, a bar iyalansa, in ma wahala ce su sha, Allah ya ba su mafita. To kuma a abin da ya bayyana a zahiri, nahsibuhu wallahu hasibu wala nuzakki ala Allah ahada. Amma abin da mai bayyana mana a zahirin mutum irin Algarkawi, Allah ba zai tozarta bayansa ba, Allah zai kula mai da bayansa. Ina jin kun fahimta, jarrabawa tana shiga ko ina, har annabawa, tun daga nan ayoyin Qur'ani sun ba mu labari. To wannan kuma dama wanda ya bauɗe, ko da daga gidan malam ya fito, ai kamata Allah ya raka taki gona. Amma wanda ya bi tafarkin malam, Allah ba zai tozarta shi ba, saboda ka'ida ne Allah ya ce inna waliyyi Allahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Da haka da wannan Umar bin Abdul Aziz ya kafa hujja, bai wa ya'yansa komai ba, ya ce ai dai su salihun ne, Allah fa ya ce wa huwa yatawalla salihin, to me zan musu? Wani tanadi kuma zan tsaya ina musu? In kuma dama ba salihai ba ne, sun bauɗe sun zama 'yan iska, to ai abin da ya kamace su kenan dama su tozarta. Ne ba zan so asirin su ya rubu ba bayan sun bijire wa Allah. To saboda haka a kaga kenan wasiyar nan abubuwa sukan tasowa, kila jiya baka hararo kaza ba, yau sai ka hararo, sai ka abin sai ka ga akwai wasu da na gansu lokacin da na ci karo da wannan bidiyon na shi Imam Algarkawi, akwai wanda zagi ma suke shi wannan irin wannan, wani ya ce shi bai taba ganin irin wannan muguntar ba tun da yake a duniya, wannan akwai mugu, haka ya ce. Wallahi ka duba wacewa ake kar a taimaki 'ya'yansa bayansa, mutum yana cewa kar a taimaki iyalansa. Wani kuma aka rama kallawo, mu dai almajiran ku ne, amma ba a duba wannan magana. To ka gani, to duk wani abu da kai yau in baka raye, in an yi shi zai ta ci ma tuwa ƙwarya, kamar wasiya. Duk wanda yayi ya zulimu nafsa, ko ba haka ba? Duk wanda ya fakar zalama nafsa, shi ya zalunci kansa. Amma dai kai ka fita, kuma in wani bai kiyaye ba, wani kuma zai kiyaye. To saboda haka wasiyar nan muhimmin abu ne wanda ya kamata mutane su fahimci cewa duk sanda suke yin wasiya, yi wa kansu gata suke yi. An nuna lokaci yayi, da haka za mu takaita a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne, ya ba mu Ya ba mu ikon kauce masa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu a tafarkin shiryayyu, ya biya mana dukkan bukatunmu, ya yaye mana dukkan matsalolinmu da damuwoyinmu. Akwai 'yan uwa wanda suke roƙon a sa su a cikin addu'o'i. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allah ya sada mu da dukkan alheri, Allah ya tsare mu dukkan sharri. Wannan ƙasa tamu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Fitintunu waɗanda suke faruwa can da nan, muna roƙon Allah ba dan halinmu ba, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Wayannan ƴan uwa na baya bayan nan wanda aka jefa musu bama-bamai a Katsina, aka kashe su kisan zalunci, kuma bayan an kashe su kisan zalunci aka ma fito aka nuna 'yan ta'adda ne. Bayan mutanen nan an ga dukkan 'yan siyasar wannan yankin sun halarci janazarsu. In har 'yan ta'adda ne, me yasa su 'yan siyasar wannan yankin suka je su aka yi janazarsu da su? To amma aka zo aka canja maganar cewa 'yan ta'adda ne, wanda wannan barazanar a yanzu babu wani abu da duk mai hankali yake tada hankalin duk wani mai hangen nesa kamar wannan fitina ta jefa bama bamai wa mutanen da basu ji ba basu gani ba, a yi musu lugudan wuta. Kuma abin takaici, mutanen wurin suka ce jirgin ya zo ya yi shawagi, suka sha jinin jikinsu, suka watse. Kaddara dai ta riga fata. Wasu ma bayan sun tafi kuma daga baya suka dawo. Dawo da zai kawai zo musu a wuta ya hallaka su. Kuma abin da yake ba mu takaici, har yau ba mu taɓa jin an ce 'yan ta'adda sun taso daga wani daji za su tafi wani daji, an zo an musu wannan lugudan wutar, ga sunan a kwance da su da makamansu. Mu dai a iya labarun da muke bi, in ma dai an yi wannan, ni dai ban gani ba. Amma a ce ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, ba bakwai ba, za a zo a samu mutane suna cin kasuwa ko wani abu, kawai a zo a saukar musu da bama bamai, a ce wai kuskure a kai. Wannan barazana ce gare mu, kamar yadda nake faɗi gaba ɗaya. Dukkan mu ɗin nan hakan za ta iya kasancewa da mu. A zo a yi mana wannan, a ce kuskure a kai, a ce an ɗauka 'yan ta'adda ne. Saboda haka ba abu ne da ya kamata masu faɗa a ji su ja baki su yi shiru ba. Inda mun san ciwon kanmu, kamar yadda nake faɗi, kuma inda muna yin abin da ya kamata ko mun yi abin da ya kamata, mun samu sauti ɗaya da muke magana da shi a matsayinmu na al'ummar musulmi, ai wannan ba abu ne da za a lamunce shi daidai da saƙon ɗaya ba. Kamata ya ce aƙalla wanda aka yi faru da su tukuna sai an biya su diya, domin wannan abin da mu yake faruwa, duk inda aka zo aka jefo wannan, zaka ga galibi magidanta ne aka kakkashi, shikenan sun tafi sun bar marayu. Wa zai kula da wayannan marayun? Daga nan shikenan sun zama mabarata. Adadin mabaratan mu shi yasa kullum yake ta karuwa. Da yawa akwai irin yaran nan ka gansu a tagayyar ko ka tsaye da su kana tambayar su me yasa suke bara ko suke kaza, da yawan su amsar da za su baka in kace ina baban, zai ce ba ya mutu. To daga nan kuma kai ma duk kakalan da za ka yi kuma an kure ka, ubansa ya mutu. Yanzu kuma kun san rayuwar da ake dama, nafsi nafsi, kowa ta kansa yake. Da haka da ka ba da ka mutu, yanzu kai a wayanda ka sani, waye ka sani ya mutu a unguwarku ko a cikin family ko wani ya zo ya kwashe iyalansa? Kowa ta kansa yake. To kaga da wayannan za mu tsaya musu a ga cewa lalle an ba su diya don a tabbatar ba su tagayyara ba, ba su zama mabarata ba, ba a ƙara mana yawan adadin mabarata a cikin mu ba. To amma wa zai je wannan kururuwar? Babu. Amma fa muna ji muna gani kuma abokan zaman mu kiristoci ana ba su, tun daga nan wannan rigimar ta baya bayan nan a Jos har an biya su. Yaushe aka yi rigimar duka, amma an biya su. To wannan ƙasƙancin, wannan ƙasƙancin ya kai ƙasƙanci, wannan wulaƙancin ya kai wulaƙanci. Wallahi ko ba al'ummar musulma ba ce da aka santa da kan gado da sanin ya kamata, mu ɗin nan ko ba musulunci muke ba, wallahi ya kai mu samar da sauti ɗaya da za mu tsaye da wannan wulaƙanci, balle kuma da addinin mu. Kuma addinin mu ɗin ne ma ya umarce mu, ya hore mu da mu yi haka. Sai ka rasa zaman me muke jira. To amma ba laifin gama gari ba ne, laifin jagororin musulmi.
Yanzu an kai kadamin da ya kamata a ce, wallahi na rantse da Allah, shugabannin musulmi, shugabannin kungiyoyi na musulmi gaba ɗaya, da na ɗariƙa da na izala, sun bar komai, da na shi'a da kowa, a ce yanzu mun bar komai, maganar kawai yaya za mu yi mu samar da sauti ɗayan nan shine a gabanmu, don a tsaye da wannan iskanci, don a tsaye da wannan irin wulakanci. Don wannan yanzu shine abin da zai ceto mu mu duka, shine kuma zai dawo mana da kima, shi zai dawo mana da mutuncin mu. Amma kaga wannan wulakancin, wallahi so mun taɓa ne. In dai ba mu yi wancan ba, to mun halaka, ba magana. Gobe ma in wata gwamnatin muka zo aka yi kama kama irin yadda muka yi wannan, wannan ai gwamnatin mu ne, gumin mu ce, kuma ta zo wasu mu take taimaka, saboda su sun yi abin da ya kamata mu ba mu yi ba. To gobe ma da za mu ƙara abin da zai maimaitu ke. Ba za mu taɓa fita daga wannan wulaƙancin ba wallahi sai ran da muka yi. Saboda haka a yanzu ba mu da wani abu mai mahimmanci wanda ya kamata a ce mun mai da hankali a kansa wallahi kamar wannan. Amma fa kaskancin da muke ciki da wulakancin da muke ciki, mun daɗe dama a ƙasar nan muna ganin bambanci da wulakanci, amma fa ba irin wannan wanda yanzu muke ciki ba. Wannan wulakancin fa ya wuce tunanin mai tunani, ya wuce nazarin duk wani mai nazari. Muna cikin barazana ma, muna cikin kaskanci, muna cikin wulakanci. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu gane, kuma Allah ya fitar da mu daga wannan a kangi da muke ciki. Muna roƙon sai kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ya kawo mana ƙarshen wannan wulakanci. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala, ba dan halin mu ba, Allah ya mana mafita a irin wannan mawuyacin yanayi da muke rayuwa a cikinsa. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, Allah ya mana mafita. Duk wanda suke zagon ƙasa a wannan al'ummar saboda biyan buƙatun kawunansu, suke rusa duk wani buri da duk wani mafarki mai kyau na wannan al'umma, suke rusa mata saboda biyan buƙatunsu, ya Allah muna roƙonka, Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su. Kaga dai dan tsammanin ma da talaka yake yi zai samu sauƙi, su ma makaryatan da suka taru suke da'awar cewa za su ceto talaka, za su ceto ƙasar nan daga hawuye da take neman faɗawa. Kaga ya bayyana cewa muradansu ne a gabansu ba talaka ba. Kowan sun ƙi su daidaita kansu. Kaga dai yanzu yanda suka ɓalle jigajigai daga cikinsu, wanda inda ana dunkule waje ɗaya za su iya samun mafita, amma da yake ƙarya suke, su ma dama ba talakan ba ne a gabansu, sun je sun ɓalle, sun dare. Kaga duk wani dai tunanin da talaka yake shi kenan, duk mafarkin nasa shi kenan sun rusa masa. To saboda haka muna roƙon Allah, ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dabara, ba mu da wata gata sai Allah. Muna roƙon Allah a cikin ƙudurarsa da iradarsa da ikonsa da hukuncinsa, muna roƙonsa ya mana mafita daga gare shi. Dukkan waɗanda suke wato shirya dabaru da makirce-makirce don su tabar da wannan al'umma, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tabar da su duniya da lahira. Muna roƙon sa ya mai musu da makircin su ya ƙare a kansu. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi daga gare shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.